Su suwaye ne ma mutanen nan? Shin waye ya naɗa kwamishinonin INEC ɗin nan? Waye naɗa shugaban INEC? Ba Buhari naɗa su ba, ko kuma gwamnatin tarayya? In sun masa butulci, ai shi ya jawa kansa. Kuma yaya za a yi gwamnatin tarayya na riƙe da shugabannin 'yan sanda, ita take da ICPC, ita take da EFCC, ita take da jami'an tsaro wato DSS, ita take da soja, take da dukkan security, har wata ƙasa za ta shigo ta baiwa wani mutum kuɗi ta saye shi ya yi abin da ba daidai ba, a ce waɗannan jami'an gabaki ɗaya sun kasa gano wannan ƙasar ko kuma waɗannan mutanen ta kama su ta hukunta su? To abin da ake yi shine ana son kawai a ɓata shugabannin mutanen INEC domin a tirsasa su su yi abin da gwamnati take so, tunda gwamnatin nan da Buharin sun gane cewa ba za su iya cin zaɓe a ƙasar nan ba. Su ɓata kuma sunan Atiku cewa zai sayarwa ƙasar Faransa a NNPC. Ai ba ma Atiku ba, ko ni kaina Buba ɗin nan, da za a bani dama in zama shugaban Najeriya, dole in yi privatizing NNPC, domin a yanzu ta zama kawai wuri ne na sata, na ɗebe kuɗin jama'a. Inda yanzu NNPC nan ta mutum ne, kamar yadda Alhaji Atiku Amin Ɗanta yake da rijiyar mai, kamar yadda Mai da Riba yake da shi, kamar yadda Indimi take da shi yake da shi, duk abin da aka yi gwamnati ta ɗauki haraji, da ta fi samun kuɗi akan irin asarar da take yi. Ka dubi refinery na Kaduna, ai taɓar da kuɗaɗe kowace shekara, amma ko mota ɗaya na mai ba za ta iya sarrafawa ba. Ku dubi Nitel, irin kuɗaɗen da ake batarwa yanzu da aka mai da shi hannun 'yan kasuwa. Nitel ɗinnan, irin harajin da ake samu kowace shekara ba tare da gwamnati ta yi wahala ba ya kusa tiriliyan 1. To wannan shine manufa da ake ƙoƙarin a yi da al'umma suka kasa ganewa. Ai abin da muke yi kishin ƙasa, shi yasa muke son a kashe cin hanci da rashawa da yake tare da yin kamfanin NNPC.